Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotannin da yake yawo a shafukan sada zumunta cewa sojoji sun hana mataimakin shugaban kasa shiga fadar shugaban kasa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sojoji sun rufe ƙofar shiga Aso Rock, sun hana mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima shiga fadar shugaban ƙasar. Rahotanni daga wurin sun bayyana cewa an umarci mataimakin shugaban kasa da ya yi aiki daga gida har sai shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo da ƙasar Faransa. Sojoji da ke bakin kofan sun ce suna aiki ne bisa umarni kai tsaye, duk da cewa har yanzu ba a tabbatar daga wurin wane ne wannan umarnin ya fito ba. An samu tashin hankali sosai domin rahotanni ya nuna shugaba Tinubu ya fara watsi da mataimakin shugaban ƙasar a 'yan makonnin nan, inda ake zargi ya mika muhimman harkoki tarukan sirri ga ɗansa Seyi Tinubu, lamarin da ya haifar da fusata daga masu sharhi a siyasar Najeriya. Sai dai fadar shugaban kasa ta musanta rahoton da ke yawo a kafafen sada zumunta cewa an hana mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima shiga fadar shugaban kasa. A wata sanarwa da aka fitar a ranar Asabar, mai magana da yawun ofishin mataimakin shugaban kasa Stanley Okocha ya bayyana rahoton a matsayin karya maras tushe da inganci. Sanarwar ta bayyana cewa babu wani lokaci da aka hana Shettima shiga Villa, kuma ba a taɓa samun irin wannan lamari ba a cewarsa. Waɗanda ke yaɗa wannan jita-jita na ƙoƙarin hassada rashin jituwa ne tsakanin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa. Wannan lamarin ba gaskiya ba ne, kuma yana ƙoƙarin ɓata sunan mai girma mataimakin shugaban kasa da mukaminsa. Babu wani lokaci da hakan ya faru, kuma wannan ba jita-jita ba ne kawai, face kage domin haifar da rikici a cikin gwamnati da ke aiki tare da haɗin kai, inji Okocha. Okocha ya ci gaba da cewa irin waɗannan rahoto da ke yawan fitowa daga kafafen sada zumunta ba su da amana, suna dogara ne da kagaggun bayanai da tunanin wasu da ke ƙoƙarin ganin an samu matsala a cikin gwamnati. Ya bayyana su a matsayin mafarkin wasu da ke so su ga gwamnati ta rikice, kuma ya shawarci 'yan Najeriya da su kau da kai daga irin waɗannan karya. Hakan kuma sanarwar ta tuna da wani rahoto a makon da ya gabata wadda da ya danganta da wallafa hoton kamfen da ke nuna Tinubu a matsayin ɗan takara a wani sabon zaɓe, wadda ita fadar shugaban kasa ta bayyana a matsayin karya da yaudara. A ƙarshe Okocha ya tabbatarwa 'yan Najeriya cewa Kashim Shettima yana cikin gaba da gudanar da aikinsa cikin kwanciyar hankali da bin doka, ba zai bari jita-jita irin wannan su karkatar da hankalinsa daga nauyi da ke kansa ba. Ya kuma ja hankalin 'yan Najeriya da su ringa tabbatar da sahihancin bayanai kafin wallafawa domin kare martabar gwamnati da kuma zaman lafiyar ƙasar. Rahoton ya kara tabbatar da cewa shugabancin Najeriya a yanzu na tafiya ne cikin haɗin kai da fahimta ba tare da wata matsala ko saɓani tsakaninsu ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.